Ita ce sunna ta Allah mai girma da ɗaukaka. Duk lokacin da kuka saba ma Allah, Allah zai kama ku. Wannan kuma zai kai mu mu tsaya bisa ga wayannan ayoyin, domin saƙon da muke so mu yar na ƙarshen karatun nan namu shine matsalar da muke a cikin ta a hali yanzu. Kun san Najeriya, matsala ta taso, tun ba a kai ƙarshen wannan ba wannan za ta taso, tun ba a kai wannan ba wannan ta taso. Cikin satin nan duka kafafen yaɗa labarai kun ji abin da ke faruwa, cewa shugaban ƙasar America Donald Trump ya yi warning ɗin Najeriya cewa su tsayar da kisan Kiristoci ko su ɗauki mataki na soja akan Najeriya. Wanda wannan kuma ya faru ne saboda wasu Kiristocin da muke tare da su na arewacin Najeriya da suka je suka kai ƙara a Amerika cewa ana kashe Kiristoci a arewacin Najeriya, kuma kisa ba kisan ƙare dangi, kisan gilla, kisan ƙare dangi, haka suka faɗa, haka suka rubuta, suka aika. Suka je da suka kai wannan gurin can, wani sanata kuma a Amerika shi ma kuma sai ya yi ƙoƙarin gabatar da abun a gabar majalisa. Ina jin sanata na ko ɗan majalisa ne na tarayya, ɗan majalisa na tarayya ya gabatar da shi kuma a gaban majalisar Amerika na dokoki cewa gashi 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 gashi. Saboda daga nan shi ko Donald Trump, daga nan shi ko sai ya ce lalle Najeriya ta ɗauki matakin dakatar da kisan Kiristoci ko kuma su ɗauki mataki a kan Najeriya na ƙarfin soja. To, akwai tambayoyi kamin mu je gaba. Tambayar da za mu yi, ana kashe Kiristoci a Najeriya, wa ke kashe Kiristoci? Tambaya ta farko, wa ke kashe Kiristoci? Shin musulman da ke Sokoto da ke zaune lafiya da Kiristocinsu, da ke zaune lafiya da ma Kiristocin suka fi su fawa a gwamnatin jihar Sokoto, har ma a fadar sarkin musulmi? Domin mu a nan Sokoto misali, da Sokoto da Kebbi da Kano da Zamfara, ba nan ne musulma suka fi yawa ba? To Kiristocin wa'annan da ke rayuwa a wannan gurin sun yi musulmai wato gata, sun yi musulmai gata a wa'annan jihohin duka. Domin muna Sokoto yanzu, na rantse ma da Allah, shugaban kan na Sokoto wannan Kuka, Kuka mi suna ne Kuka, Matthew Hassan Kukah, wallahi yanzu matsayina na musulmi, matsayina na ɗalibe, wallahi ban kai shi daraja ba a fadar mai alfarma sarkin musulmi, ban kai shi kima ba a gwamnatin jihar Sokoto. Ahmadun da muka yi kamfe a zaɓa, muka zo muka yi duk abin da muka yi a zaɓi Ahmadu Gar, wallahi ban kai shi daraja a fadar Ahmadu ba. Yau idan Kuka na buƙatar gani Ahmadu, wallahi zai ga Ahmadu. Wanda ni sai dai mu ce Allah ya isa, ba mu iyawa, ba mu iya ganinsa, ba mu iyawa. Ina fata an gane wannan. Kai ba ni ba, wallahi wa babban limami a Sokoto, limamin masallacin Bello da limamin masallacin Shehu Usmanu Dan Fodiyo ta gamma da Hullahu bi rahmatihi, wallahi bai kai kimar Matthew Kukah ba a jihar Sokoto, bai kai kima gare shi ba a fadar mai alfarma sarkin musulmi, bai kai kimarsa ba a gwamnatin jihar Sokoto. To kuma a hakan kuma muna kashe su? Hanya ku binciki wannan maganar ku jiya. In ka je Kano haka zaka same su wa, in ka je Zamfara haka zaka same su, in ka je Katsina haka zaka same su, in ka je Kebbi haka zaka same su wa. Ko kun taba jin mun taso a Sokoto mun ce mu kashe kiristocin da a Sokoto? An taba wannan? A jihar Kebbi fa, a jihar Katsina fa, a jihar Kano fa, duk ana zaune da su lafiya lau. To amma su je Benue ka jiya inda suke da rinjaye, je Jos ka jiya inda suke da rinjaye. Anya ai Kaduna an yi su rinjaye, Amma can ma Kaduna da suke suna da yawa, ba su bari aka zauna lafiya ba. A Benue, ka dibi irin kisan kiyashi da kisan gillan da suke wa mutanenmu musulmai, yadda suke wa musulmai. Kai, an yi lokacin Buhari da gwamnan Benue wannan da ya sauka dolo-dolo na wawawa nan, da ya fito ya ce ya haramtar da zaman Fulani a Benue gaba ɗaya.